Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ƙasar ta Amurka take son ganin ta dawo da hulɗa tsakaninta da ƙasar Nijar da kuma ƙasar Mali game da ƙasar ta Burkina Faso, wanda a halin da ake ciki dai tuni dai za ku je da Amurkan ta fara turo tawaga domin a zo a zazzauna, domin a zo a tattauna da gwamnatocin waɗannan ƙasashe guda uku, domin Amurkan ta bayyana aniyarta na dawowa ta sake kafa sabon dangantaka mai ƙarfi tsakaninta da Nijar ɗin da Mali da kuma Burkina Faso. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna da 'yar tambaya a gare ku. Idan ɗan Nijar ne kai ko Mali ko Burkina Faso, shin masu sauraro kuna goyon bayan ganin ƙasashen nan guda uku sun amince sun koma su ci gaba da hulɗa tsakaninsu da ƙasar Amurka, ko kuma a'a, kwata-kwata ba kwa goyon bayan ganin Nijar da Mali da Burkina Faso sun je sun koma suna aiki da ƙasar ta Amurka? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai albarka, gare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Halin da ake ciki dai, ƙasar Amurka tana son dole-dole sai ta san hanyoyin da ya dace ta bi domin ganin ta dawo da sabon dangantaka tsakaninta da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Shin me yasa Amurka ke son sake dawowar? Ku dai kawai ku biyo mu. Amurka na yunkurin fara ɗasawa da ƙasashe uku na Afirka ta Yamma da suke fama da rikirkicin 'yan bindiga, waɗanda gwamnatin sojojinsu suka ɓata da ƙasar Faransa suka koma alaƙa da ƙasar ta Rasha. Ma'aikatan harkokin wajen Amurka ta sanar da cewa Nick Checker, shugaban sashen harkokin Afirka, zai kai ziyara wato Bamako, babban birnin Mali, domin isar da saƙon girmama 'yancin Mali, sannan ya tsara sabuwar alaƙa da ƙasar ta Mali da kuma sanin hanyoyin da suka dace a bi domin ci gaba da ƙara ƙulla dangantaka mai ƙarfi tsakaninsa da ƙasar ta Mali. Sanarwar ta ƙara da cewa Amurka za kuma ta ƙara ƙarfafa haɗaka da sauran ƙawayen Mali da Nijar da Burkina Faso a ɓangaren abubuwan da suka shafi tattalin arziki, wurin ganin an bunƙasa tattalin arzikin waɗannan ƙasashe guda uku da kuma ƙara tabbatar da wadataccen tsaro a yankin Sahel. Kamar yadda Amurkan ta bayyana, dalilan da ya sa kenan take son ta ga ta dawo ta ci gaba da gudanar da hulɗa da wayannan ƙasashe. Sai dai abin da babu a cikin tsare-tsaren ziyarar shine batun dimokuraɗiyya da 'yancin ɗan adam, lamarin da aka san ƙasar da ƙoƙarin fifitawa. Wato dai an san Amurka da ƙoƙarin fifita ganin an dawo da tsarin dimokuraɗiyya. To sai dai kuma a wannan karan dai Amurkan bata bayyana kan cewa za ta tilasta wa ƙasashen guda uku domin ganin sun dawo kan turban dimokuraɗiyya ba, amma dai ta bayyana kan cewa za ta taimaki ƙasar gurin bunƙasa tattalin arziki da kuma tabbatar da wadataccen tsaro a cikin ƙasar, kama dai daga turo sojoji da dai sauransu. Ba kuma ta ba dai gwamnatin Joe Biden ta tsohon shugaban ƙasar Amurka ce ta dakatar da alaƙar soji da Nijar bayan sojoji sun hamɓarar da gwamnatin dimokuraɗiyya a ƙasashe uku a tsakanin shekara ta 2020 da kuma shekara ta 2023, inda har yanzu dai tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ke ci gaba a tsare a gidansa. Amma alamu nuna cewa Amurka na canzawa a tsare-tsaren da ƙasashen waje a cikin wata 12 da suka gabata, tun bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na yanzu ya samu nasarar hawa kan karagar mulki wa'adinsa na biyu, inda shine dai yake ganin cewa ya dace a ci gaba da hulɗa tsakanin Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Amurkan, sannan ya dace a taimaka musu ta fannoni da suka dace. An fara ganin sabon sauyi ne da rufe ayyukan hukumar agaji ta USAID kwanaki kaɗan bayan rantsar da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. Sanarwar ziyara ta Ceka ta ƙara da bayyana cewa Amurka za ta girmama tare da mutunta 'yancin ƙasashen da suke makwabtaka da Mali irin su Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso za su yi farin ciki da samun wannan saƙo. Kamar yadda Amurka ta bayyana, gwamnatin Trump ta fito fili ta bayyana ƙarara cewa ba ta damu da tilasta komawar ƙasashen kan mulkin dimokuraɗiyya ba. Kamar yadda Trump ɗin ya bayyana kan cewa bai damu da ƙasashen sai sun koma kan turban dimokuraɗiyya ba, ko suna kan tsarin sojoji ne, to su fa za su iya ci gaba da ƙulla mu'amala da su. Massad Boulos, babban mai bayar da shawara kan harkokin Afirka kuma wanda makusanci ne ga shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump, ya bayyana wa jaridar Le Monde ta Faransa a bara cewa muna son dimokuraɗiyya, amma a tsarinmu ba mu amince da katsalandan a harkokin wasu ƙasashe ba. Mutane na da 'yancin zaɓin tsarin shugabancin da suke so a duk lokacin da suke so su yi. Tunda 'yan ƙasashen guda uku sun nuna suna goyon bayan mulkin soji, to shikenan.
Sai kuma a zamanin tsohon mulkin shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, Janar Michael Langley, shugaban sojojin Amurka Afirka wato AFRICOM a tsakanin shekara ta 2022 zuwa 2025, ya bayyana cewa mulki mai kyau na tasiri sosai kafin a ƙara amfani da ƙarfin soji wajen magance matsalar tsaro. Amma a bara, bayan Trump ya koma kan mulki, ya bayyana cewa taimakawa wajen yaƙi da ta'addanci na da matuƙar muhimmanci a mulkinsa, wanda hakan ne da yake ganin ya zama masa wajibi ya taimaka wa ƙasashen nan guda uku. Kuma alamu na nuna cewa yana sa ido sosai a Afirka ta Yamma, kamar yadda Rudolf Atala, wani babban jami'in yaƙi da masu tayar da ƙayar baya, ya bayyana a ziyararsa ta Bamako a bara. Sannan a watan jiya, mataimakin shugaban AFRICOM Janar John Brennan ya tabbatar da cewa Amurka na ci gaba da taimakon ƙasashe guda uku wajen yaƙi da matsalolin tsaron da suke fuskanta. Amurka, kamar ƙasashen Turai, tana damuwa matuƙa kan barazanar tsaron da ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi suke a yankin Sahel. A wasu rahotanni ana cewa kusan rabin kashe-kashen da ke da alaƙa da masu iƙirarin jihadi a yankin su ake yi. Duk da cewa yawancin waɗanda ake kashewa 'yan ƙasar ne, amma Amurka da sauran ƙasashe na fargabar idan mayaƙan suka ƙara ƙarfi za su iya samun wajen zama, lamarin da zai ba su damar faɗaɗa kuma su ci gaba da gudanar da ta'addancinsu. Shi yasa Amurka take ganin cewa ya dace ta shigo yankin Sahel gadan-gadan, duk da cewa yawancin waɗanda ake kashewa 'yan ƙasar ne ba Amurkawa ba. Masana da masu bincike suna bayyana yankin a matsayin cibiyar ta'addanci ta duniya, lamarin da zai iya zama barazana ga zaman lafiyar duniya nan gaba. Haka kuma ayyukan mayaƙan zai iya zama barazana ga safarar kayayyaki masu muhimmanci, musamman ma ma'adanai. Yankin na da ɗimbin tarin albarkatun ma'adanai irin su zinari, sannan Mali na da lithium wanda ke da muhimmanci sosai wajen haɗa wasu tarin magunguna. Sannan ita kuma Nijar, Allah ya hore mata tarin uranium wanda da su ne ake haɗa wasu tarin muggan abubuwa. Tuni dai gwamnatin sojin Nijar ta ƙwace babbar cibiyar haƙar ma'adanan uranium ta ƙasar, wato Orano, daga hannun 'yan Faransa, sannan tana yunƙurin ƙulla alaƙa ci gaba da haƙar ma'adanan uranium ɗin da ƙasar ta Rasha, wanda ita kuma tuni dai kamfanin Orano ta Faransa ta bayyana kan cewa kwata-kwata ba yi mata adalci a wannan tsari ba. Haka kuma gwamnatin Trump yana fargabar yiwuwar Rasha ta karɓe komai, musamman wajen shigewa gaba kan alaƙar tsaro da ƙasashen nan guda uku, wanda Trump yana fargabar kada Rasha ta samu nasarar karɓe komai, shi yasa dai su ma suke so su shigo a dama da su. A yanzu Amurka ba ta kallon kasancewar sojojin Rasha a yankin a matsayin wata barazana. Rasha ta tura sojoji kusan 1,000 a matsayin sojojin haya a Mali, sannan akwai waɗanda suke zuwa aikin sintiri a Burkina Faso da Nijar. Lokacin Atala ya ziyarci Bamako ya nuna cewa Amurka ba ta damu da taimakon sojin Rasha a yankin ba, amma akwai alamun da ke nuna cewa Amurka ba ta so ta bar Rasha ta yi kaka gida a harkokin tsaro a wannan yankin ƙasashen guda uku ba. Brennan na AFRICOM ya ce Amurka za ta taimaka wa Mali da Burkina Faso da Nijar ne wajen tattara bayanan sirri, sannan yana nuna alamar cewa wataƙila nan gaba za su iya taimaka musu da makamai. Sai dai babu tabbas ko ƙasar ta shirya tura dakarun sojojinta zuwa ƙasashen uku ko kuma sake buɗe sansanin jirage marasa matuƙa da ke Agadez a ƙasar ta Nijar, inda take da kusan sojoji 800. Gwamnatin Nijar ce ta tasa ƙeyarsu bayan gwamnatin Biden ta matsa lamba kan komawar ƙasar turbar dimokuraɗiyya, wanda a wancan lokaci tuni da shugaban ƙasar Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani dai ya tasa ƙeyar wa'annan sojoji akan su koma inda suka fito. To a yanzu dai a halin da ake ciki dai tuni da ƙasar ta Amurka take son ta ga ta dawo da hulɗa gadan-gadan a wa'annan ƙasashe guda uku. Bari kuma mu koma can ƙasar ta Mali, inda aka kashe ɗan tsohon shugaban Libya wato Saif al-Islam Gaddafi. Rahotanni sun ce an kashe Saif al-Islam Gaddafi, ɗa ga tsohon shugaban Libya marigayi Kanar Muhammad Gaddafi. Kamfanin dillancin labarai na Libya ya ce shugaban tafiyar siyasar Saif ne ya sanar da rasuwarsa a ranar Talata. Saif al-Islam mai shekaru 53 shine wanda a baya aka yi yaƙinin cewa zai gaji mahaifinsa a marigayi Gaddafi. Yar uwar Saif ta shaida wa kafar talabijin ta Libya cewa ya rasu ne a kusa da kan iyakar ƙasar da Algeria, sai dai bata bayyana yadda ya rasu ba. Babu tabbas kan yadda lamarin ya faru, inda kafafen yaɗa labarai a ƙasar ta Libya ke bayar da rahotanni mabambanta, kamar yadda Giro 24 TV ma muka samu nasarar kawo muku rahotannin. Saif al-Islam Gaddafi ya kasance mutum mafi tasiri kuma wanda aka fi tsoro a Libya bayan mahaifinsa Muammar Gaddafi, wanda ya mulki ƙasar daga shekara ta 1969 wato 1969 har zuwa lokacin da aka kifar da gwamnatinsa kuma aka kashe shi a shekara ta 2011.
Saif, wanda aka haifa a shekara ta 1972, ya taka muhimmiyar rawa a gabar Libya da ƙasashen yamma a shekarun 2000 har zuwa lokacin da aka kifar da gwamnatin mahaifinsa. Bayan kifar da mahaifinsa Saif al-Islam Gaddafi, wanda aka zarga da taka muhimmiyar rawa wajen murƙushe zanga-zangar adawa da gwamnati, ya sha ɗauri a hannun wata ƙungiyar masu ɗauke da makami na kimanin shekara 6 a birnin Zintan. Kotun hukunta manyan laifuka ta yi yunƙurin gurfanar da shi kan zargin aikata laifukan take haƙƙin ɗan adam sanadiyar rawar da ya taka a yunƙurin murƙushe masu zanga-zanga a shekara ta 2011. A shekara ta 2015 ne dai wata kotu a Libya ta yanke masa hukuncin kisa duk da baya a cikin ƙasar. Ya tsara manufofin Libya da kuma jagorantar muhimman tattaunawar cimma yarjejeniyoyi duk da cewa baya riƙe da wani muƙamin gwamnati. Cikin harin waɗannan yarjejeniyoyi har da wadda ta sanya mahaifinsa ya jingine shirinsa na mallakar makaman nukiliya. Cimma yarjejeniyar ta sanya ƙasashen duniya sun cire takunkuman da suka ɗora wa ƙasar ta Libya, kuma wasu sun riƙa yi wa Saif kallon mutum mai ƙoƙarin kawo sauyi a ƙasar. Saif ya sha nanata cewa bai yi niyyar gadar mulki daga mahaifinsa ba, inda ya ce mulki ba gona ba ce da za a gada. Sai dai a shekara ta 2021 ya sanar da aniyarsa ta takarar shugaban ƙasa a wani zaɓe wanda aka ɗage ba tare da sanya sabon lokacin da za a gudanar da shi ba. Inda mutane da dama yake ci gaba da tofa albarkacin bakinsu da kuma ba'asi akan mutuwar wato Saif, da muke roƙon Allah da Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.